من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, wanda ya yi daidai da 13 da watan Safar, wata na biyu, shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 18 da watan 8, watan Agusta, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Kamar da aka saba a kowace rana irin wannan ta Lahadi a daidai wannan lokacin, muna gabatar da karatun matnin risala ta Abi Zaid al-Qayrawani alaihi rahmatullah a wannan masallacin da yake Annur a wannan unguwa ta Mabuyar Amare a cikin wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wanda kuma a yau in Allah ya kaddara za mu tashi darasi na shidda a jerin darussanmu da muke gabatarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya muna jagoranci duniya da alkiyama. A satin da ya gabata mun tuke zance akan abin da ya shafi ceto na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai ceto. Kuma ba shakka duk mutum mai imani ya yarda da wannan. Kasantuwar annabin Allah shine dan gatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji yana shi kuma ta'ala ya masa matsayi mai daraja mai girma a nan duniya da alkiyama. Yau za ta tashi faɗa malam Allah cewa anna Allah subhanahu, ba shakka Allah subhanahu wa ta'ala Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanna. Game da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma: sari'u ila maghfirati rabbikum wa jannatin. Allah ce ku yi girgangantu, ku yi gaugawa zuwa wata irin ga Allah ce uiddat lil muttaqin, Allah ya tanada ta masu imani. Ta ba shi Allah ya halicci aljanna, yanzu haka aljanna ne tana halicci Allah ya ce wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hadisin Imran wa Husaini, Allah ya kara masa yarda, hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka fitar da shi. طلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء، واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. Annabin Allah yake cewa na leka a aljanna lokacin da aka yi mi'raji da shi je karbo sallah, to an nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna, sai ya leka a cikin ta, ya ce fara'aitu akthar ahliha, ya yawan waɗanda suka shiga cikin wannan aljannar su ne talakawa. Kuma na leka a wutar jahannama, fara'aitu akthar ahliha nisa, kuma mafiya yawan ƴan wutan. Kaga a wannan ne a cikin malamai da ake cewa Ibn Abi al-Izz al-Hanafi alaihi rahmatullah Yake cewa malaman sunna baki ne sun yi ittifaki cewa aljanna da wuta Allah ya halice, kuma yanzu aka suna ya halicci aljanna da kuma wuta. Fa'adda sai Allah ya tare da ita aljannar, wato gida ne na dawwama, gida ne wanda in an shiga ba a hitowa. Duk wanda ya shiga aljanna da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala ba Allah ya sanya ta dar khuludin, gida ne na dawwamuwa, fa la yakhruju minha, wanda ya fito a cikin ba a mutu. Allah akbar. Ai man babu wannan da Allah subhanahu wa ta'ala, الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها. Kaga suka samu arzikin lahira, Allah ta suna masu tabbatuwa a cikin wannan aljanna. Kai ta aljanna in an shiga jama'a ba a fitowa. Haka Allah yana cewa lil ladina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwan Allahu basirun bil ibad. Yau masu suka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala za a faɗa wa baya hisabi, Allah ya sa shi aljanna, ya ahlul janna khuludun la maut, ya ahlin nari, ya ahlan nari khuludun la maut. Allah zai ce zai sa a cikin mutanen aljanna, Allah ya sanya wannan ciki. Sai da kira ya ce ai ku yan aljanna, sai su juyo, Allah ya sanya mu ciki. Sai ce khuludun tabbatuwa ne don goma ce, la mautu, ba a mutuwa a ciki. Duk wanda ya shiga cikin watan ya shiga ne ba zai fito ba har abada. To Allah ya tana da auliya'ihi wa waliyasuwa ya al awliya anan anihin almu'minin almuttaqin. Idan ka ce waliyullah, waliyin Allah, to wanda ya shaɗi guda ne. Ni da kai idan muka kawo sharuɗan, to ba ruwan Allah da rawanin mu, kawai muna cikin waliyin Allah subhanahu wa ta'ala. Sharuɗan imani الشرط الثاني tsoron Allah. Sharuɗan guda biyu, imani kuma takawa, tsoron Allah, to ka zama waliyin Allah. Allah ya faɗi wannan a Qur'ani ta inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Daga Allah ce ku saurara, waliyan Allah ba sa jin tsoron da Allah subhanahu wa ta'ala idan tashi kiyama, ba wani da su, sannan kuma ba sa takaici, ba su damuwa su suka yi Allah subhanahu wa ta'ala. Daga duk wanda zaman to waliyin Allah, to Allah ya tanada masa wannan aljannar, Allah ya sanya muna cikin sa. Kuma ita wannan aljannar Allah ɗaya san abin da shi Allah ya tanada a ciki. Allah ta fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Ba wata rayuwa da ta san abin da Allah ya tanada mata na sanyi idanu na more rayuwa. Allah ya ce wai a aljannan ba ku san iya abin da shi Allah ya tanada muku ba. Shi Allah shi ne dai masani game da wa'annan ababen. Ko kuma cikin karatun jama'a a wasu ayar Allah ke cewa udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun yutafu alaihim bi sahabin min dhahabin wa akwabin wa fiha ma tashtahi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun antum fiha khalidun. Sai Allah ce wa tilkal jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun lahum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Wana azukhruf kenan. Allah ya ce udkhuluha bi salam, udkhuluha Udkhul jannata antum azwajukum tuhbaruna. Allah ce ku shiga aljannar da ku da kuna masu jin daɗi, masu morewa. A shekara za ka shiga aljannar da iyalinka. Sai Allah ce yutafu alaihim, ana kewayawa ga ƴan aljanna bi kafin da wasu kwan asirci ne min zahabin, wanda aka su da azurfa da zinariya. Wayannan kwanukan asirci ne su ne da zinariya. Sai Allah ya ce wa aqwa, haka ma kofin nan shan ruwan Allah ya ce da zinariya muka yi su. Sai Allah ya ce wa fiha ma tashtahihi al-anfus, duk abin da ranka yake so dan uwa aljanna Allah ya ba mun fahimta, duk abin da ranka yake so Allah ya ce akwai. Idanunka su mu kallo ya ce in mun shiga fa Allah ya ce cikin shirin ne ya ba ta karatu risala a cikin ake ya ce da Rahman shi kenan kawai ne ce tilkal jannatu allati uridu bima kuntum ta'malun. Wacce ne aljanna Allah ya tanada muku bisa aikin kuka aiwata a nan gidan duniya. Sai ce lakum fiha fakiha. Sai Allah ya fara zayyana su cikin abin da ke kuma cikin aljannar. Allah ya kuma da ƴaƴan itace, kayan marmari kathira masu yawa. Allah ya suna haka jama'a, Allah ya tanada wa bayinsa masu imani wannan da su ma cewa akramahum fiha bin nadhr ila wajhil karim. Sai kuma Allah ya karrama su, ya girmama su masu imani waliyansa tsoronsa sai albarka karanci cewa a aljanna masu Allah subhanahu wa ta'ala cewa a duniya ya ga Allah, amma tabbas masu imani a aljanna za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sanya mu dace da idan kai kawai za ka samu ganin fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kamata mutum ya yi mi ya ƙoƙari ya nemi gidan ko fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A ba ku ma ko za ka samu wannan gidan ko ina ganin ya kamata a ce mutum ya yi wannan gwagwarmaya. To da haka Allah ya karrama masu imani zuwa ga fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Nadira wasu fuskoki tana cikin kyalli, tana haskakawa. Ila rabbiha nadira, za ta yi dubi zuwa ga ubangijinta. Kuma Allah yake faɗa, Allah ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Masu imani suna da alhusna, ita ce aljanna, wa ziyada kuma shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara a cikin hadisin Suhaib, Allah ya kara masa yarda. Ina fatan mun fahimta. Daga jama'a za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata hadisin wannan na Suhaib, annabin Allah yake cewa idza dakhala ahlul jannati aljanna, idan ɗan aljanna muka shiga aljanna, Allah ya sanya muna ciki. Ga mun shiga aljanna malam, an zo da mu cikin aljanna. Qala, sai annabin Allah ya ce yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce turiduna shay'an azidukum, wai shin kuna son wani abu ku ɗan aljanna zan ƙara muku? Akwai abin da kuke da buƙatar ƙari ni Allah da ƙara muku? La ilaha illallah. Mu ji wannan lafazan, turiduna shay'an azidukum, shin kuna buƙatar wani abu ne ni Allah na ƙara muku? Fa yaquluna, sai ‘yan aljanna su ce, sai mu ce kenan ko Allah ya sanya muna ciki, alam tubayyidu wujuhana, ya Allah ai ka haskaka mana huskokin mu, ka sa huskar mu ta yi haske tun ana tashin kiyama kowa ya gano mu. Alam tudkhilna aljanna, ya Allah ba ka shigar da mu aljanna ba, wa tunajjina minan nar, kuma Allah ka tsiratar da mu daga wuta. Akwai wani abu da ya huce wannan da za ka yi mana Allah? Ka sa fuskokin mu sun yi haske, ka shigar da mu gidan aljanna, kuma ka tsallakar da mu daga shiga cikin wuta. Qala, sai annabin Allah ce fa yakshiful hijaba, sai Allah ya sa a ware hijabin da ke tsakanin Allah subhanahu wataala. Fama u'tu shay'an, Ana ware hijabin da ya tare mutane da Allah, sai ga 'yan aljanna suna ganin Allah vis-a-vis, kiri da muzu. Falam annabi Allah ya ce fama utu shay'an ahabba ilaihim min an-nazr ila rabbihim azza wa jalla. Ba wani abu da za a yi wa 'yan aljanna da su yake mafi soyuwa wa 'yan aljanna fiye da kallon huskar Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Ce ga ka kana kallon Allah subhanahu wa ta'ala, to ba wani abu mafi daɗi da yafi soyuwa wa 'yan aljanna kamar kallon huskar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai manzon Allah ya karanta wannan ayar ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Masu imani suna da aljanna da kuma watan ƙari, shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, mun bace karatun ko? Haka Allah ya yi tanadin gidan aljanna wa bayinsa masu imani, masu jin tsoronsa, bayinsa nagartatu. Allah ya sanya muna cikin wa'annan bayin, kuma Allah ya karrama su da hus da ganinsa. Sai malaki ta wahiyal lati ahbata minha adama nabiyahu. Ita wannan aljanna da ake ta zance, jama'a, gidan aljanna na dawwama shine gidan da Allah ya sabkar da annabi Adam daga cikin ta. Da annabi Adam ai aljanna yake rayuwa. Halittar annabi Adam da aka yi cikin aljanna aka basa, ya tashi ga matarsa a cikin aljannan kuma. Ko kun fahimci karatu? Cikin aljanna fa ya taso yana ta more aljannan nan. To bar ku ji abin da ya faru. Allah ce wa qulna ya adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Ubai subhanahu wa ta'ala yake cewa mun cewa annabi Adam, Allah ne ya fada bayan an halicci annabi Adam an sanya mala'iku su masa sujuda, to shedan sai gilli da keta da hasara ta kama sa. Wannan abun sai ya sanya yayin makarkashe da za shi ke fitar da annabi Adam. To Allah ya ce wa annabi Adam ya ci komai cikin aljanna banda wata itaciya. Sai shi shedan ya fasallahu ash-shaytanu anha, ya kauda su game da wannan abun, cewa ai ba komai ya sanya Allah ya da ku ce wannan itaciyar ba illa an takuna malakaini, face sai da ku zamanto watan sarakai matabbatatu a cikin ta ba. A guguje da a ƙarshe jama'a, annabi Adam sai ya ci wannan itaciyar da Allah ya hana masa, sai Allah subhanahu wataala ya saukar da shi daga cikin aljanna, sai aka turo su duniya. To da aka turo annabi Adam duniya, daban-daban aka sako su, daban-daban Allah ya sako su. Aka ce sun haɗu ne a wurin Arfa, a nan suka haɗu annabi Adam da Hawwa. Ya ta nema a duniya, ba kowa ba a duniya lokacin, ba kowa. Haka shi da ita kadai Allah ya saukar, sai wasu halittu kamar da Iblis, shi ma Allah ya saukar da shi. Suka zo duniyar, ya ta neman ta, sai a Arfa suka haɗu. Shi yasa kake ganin ake haɗuwa a wannan ranar Arfa, inji wasu malaman tafsiri. Da haka Allah ya ja mana kunne mu diyan annabi Adam. Allah ya ce ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzi'u anhuma libasuhuma liyuriyahuma sawatihima. Allah ce ya ku diyan annabi Adam, kar ku yarda shedan ya fitine ku, ya rudar da ku game da bin Allah subhanahu wataala, kamar da zamanto silar fitar da babanku annabi Adam daga cikin gidan aljanna. Mala ce wa khalifatihi, kuma shi annabi Adam khalifa sani. Me ma'anar khalifar Allah a nan doron ƙasa? Ma'anar khalifar Allah subhanahu wataala wanda zai mai abu halittar Allah, ba wanda zai gaji Allah ba. Domin aka ce khalifa ana nihin wanda zai gaje ka, to shi kuma ai Allah baya gushewa balantana a gaje sa. To ana nihin khalifar Allah a nan wanda zai mai ƙasa yayi jagoranci, kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifan, ai masu wucewa, wanda zai zo yayi wuce, wannan zai zo yayi wuce. Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, in Allah ko wa huwa alladhi ja'alakum khala'if al-ardi walau nasha'u ja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufuna. Allah ce da mun ga dama da mun sanya mala'iku suna canji, su ma kawai su zo su yi lokacin su mutu su wuce. Sai Allah bai tsara wannan ba wa mala'iku, mu aka tsara ma wannan al'amari. Jama'a, mun fahimta? Da haka abin da ake nihi da khalifan Allah a nan doron ƙasan shi ne wanda zai zo ya yi jagorancin ƙasa, domin duniya ba ta yi babu jagora. To Allah ya sanya Shi wannan khalifa ne nawa? Na Allah subhanahu wataala, wa ma'ana wanda zai gaji ai ƙasar Allah subhanahu wataala. Ba ce bima sabaqa fi sabiq ilmihi, ai wannan ya tabbata ya wakana a cikin ilimin Allah subhanahu wataala cewa Annabi Adam ba zai hakan za ta faru gare sa. Mutane da dama inda ake samun matsala da su shine tauhidi na ya al-iman bil qada'i wal qadar, yin imani da kaddara ta alkhairi ko ta shar. Wannan abun yana da wuya ga wasu mutane. Kana sama sai ka dawo ka sai ka ga ai wani na ya saukar da kai. To dan me in ka hau kuma ka ce wani ya hau da ka? Na'am, dan me mutun yayi san bai cewa wani ne? Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da ke samu mutum sai abin da Allah ya rubuta masa. Duk abin da kaga ya wakana gare ka, wallahi alazim Allah ya rubuta haka ne sai ya faru gare ka. Ma asabaka lam yakul li yukhti'ak wa ma akhtaka lam yakul li yusibuk. Duk abin da kaga ya faru, to daman Allah bai tsara wannan abu ba zai same ka ba, sai wannan abin ya faru gare ka. Kuma duk abin da kaga yayi kuran ka bai same ka ba, Allah ya rubuta wannan abu ba zai same ka ba ne. Haka Allah ya tsara. To dama ya tabbata ilimin Allah cewa Annabi Adam ba zai saba wa Allah subhanahu wataala dan Allah ya zartar da wani al'amarin da yake kana amaran maqdiya. To wannan shi ma yake cewa sai ya saba. Saba wasu abu ne wanda ke cikin ilimin Allah subhanahu wataala. Allah ya san da haka za ta faru. Zaman nan namu a karatun nan Allah ya san za mu yi shi, ko ba ku fahimta ba? Wannan zaman, tafiyar mu kasuwa da ina, duk Allah ya san komai za ya faru. Aurenka da matarka yanzu misali, ka duba ka ga mace nawa zaka so a rayuwa ka kashe mata kuɗi na fita hankali, kai mata abin da ko kanka bakawa, kuma a ƙarshe kuma za ka aure ta ba. Na'am, suna da yawa, haka ne ko? Saboda Allah bai kaddara jina kuke son junan, Allah bai kaddara zaka aure ba, zaka aure ta ba. Watan farko za ta shigo rayuwa ne kawai lokaci da kuma sai a je a yi auren. Haka Allah ya kaddara, al'amari na Allah subhanahu wataala. Malaka wa khalaqan nara. To bayan Allah ya mala ya mana bayanin aljanna da Allah ya halitta, kuma tana nan tana jiran masu imani, Allah ya kai mu lafiya. Sai ma ce wa khalaqan nara, sai Allah kuma ya halicci wuta. Allah ya halicci wuta. Fa'addaha dara khulud, ita wannan wutar tabbatacciya ce. Allah ya halicce ta. Suna annar na cikin sunayen wuta, Allah ya kare mu. Allah ya sha jan hankali ta wattaqun nar alladhi uiddat lil kafirin. Ku kiyayi, ku tsoraci a hirkinku da wutar da Allah ya halitta ya tanada wa kafirai. Wa atadna liman kadhaba bis sa'ati sa'ira, inji Allah subhanahu wataala ya ce mun yi tanadin wutar sa'ira da duk wanda ya kaita tashin alkiyama. Daga Allah ya tanada ta, ya halicci wannan wutar. Fa'addaha dara khuludin liman kafara bihi, sai Allah ya tanada ta cewa gida ne na dawwama wanda ya kafirce wa Allah. Duk wanda ya wa Allah butulci a duniya, ya kafirce wa Allah subhanahu wataala, to ba shakka zai tabbata a cikin wuta, abin da ake cewa tabbatuwa ba zai fita ba har abada. Haka Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani mai girma: innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, sai khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'adab wa la hum yunzarun. Allah ce innal ladhina kafaru, kaga wani suka kafirce suka wa Allah butulci, wa matu wa hum kuffar, suka mutu a matsayin kafirai ba su tuba ba, suka mutu a cikin kafircin ba su tuba ba. Allah ce ulaika alaihim la'natullahi, tsinuwar Allah ta tabbata kansu, wal mala'ikati, haka ma mala'iku sun tsine musu, wan nasi ajma'in, mutanen duniya ma baki da sun tsine musu. Sai Allah ce khalidina fiha, idan suka shiga cikin wuta suna masu tabbatuwa har abada, la yukhaffafu anhum al'azab, Allah ce ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzarun, kuma Allah ba zai dube su da idan rahma ba. Da haka wannan wutar musiba ce, Allah ya kare mu. Wa'ada Allahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannam khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahum Allah wa lahum 'adhabun muqim. Allah yake cewa Ubangiji yayi tanadi wa mukafirai, munafikai. Su waye munafikai? Miye munafici kuma? Idan ka ce almunafiq, jama'a, huwa man yuzhiru al-iman wa yuktimu al-kufr. Shi ne wanda a fuska zai nuna maka shi musulmi ne, mutumin kirki ne, amma kuma a zuciya kafiri ne, shine munafiki.
Ko kun bai karatu? Yanzu mutanen duniya ai munafikai sun yi yawa, kuma da zama da munafiki gwara zama da kafiri. Zai da maka yana son ka 100% yana son ka, amma a zuciya duk wani abu na ci gaban ka bai buƙata. Shi sanya wallahi jama'a ku iya sirri. Galiban wasu mutane suke kewaye da mu, wallahi ba alkhairi ba ne ta a zukatansu. Ko kuma ci karatu? Wannan duniyar fa ya kamata ka zama ta zai maka darasi da wa'azi. Ita fa duniya da Allah ya barka akwai buƙatar ka zamanto mai basira a cikin ta. Miye basirar? Shine ka karanci mu'amala da mutane. Ka karanci mu'amala ta zamantakewa da mutane. To Allah ya kare mu da munafikai da kuma munafici. Allah ya ce wa'ada Allahu almunafiqin. Allah yayi tanadi wa munafikai maza, wal munafiqat da munafikai mata, wal kuffara da kuma kafirai tsantsarsa, kafiri tantagariya. Allah ce ya mustani nara jahannam, wutar jahannama Allah ya mustani. Sai Allah ya ce khalidina fiha, in suka shiga suna masu tabbatuwa a cikin wutar har abada. Sai ce hiya hasbuhum, ita ce ta dace da su, ita ce daidai su. Wala'anahum, kuma Allah ya bi su da tsinuwa. Wa'ada lahum azabun muqim, kuma Allah ya musu tanidin azaba bi kakkiya, Allah ya kare mu. A wata ayar Allah ya ce inna Allah la'ana al-kafirina wa'adda lahum sa'ira. Allah ya la'anci kafirai, sannan kuma ya tanada musu wutar sa'ira, ce khalidina fiha abadan, har abada ba za su fito ba. Wala yajiduna waliyan wala nasira, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ce wala yajiduna waliyan wala nasira, ba za su samu wanda zai jibinci al'amarin su ba a gobe alkiyama, sada kuma babu wanda zai buga gaba gaban Allah ya belin su. Allah ce babu su. Da ma mun bace karatun daga wannan wutar Allah ya halicce ta tana nan, kuma Allah ya tanada ta wa bayinsa wanda suke kafirai suka yi butulci wa Allah subhanahu wata'ala. Jama'a mun bace karatun. Allah subhanahu wata'ala ya dacar da mu. Kuma su ma suka shiga kafiran ba za su fita ba. To akwai waɗanda kuma za su fito cikin wutar, akwai wanda ba sa tabbatuwa cikin wutar, za a fitar da su. Ba kowane mutum ba ne in ya shiga wuta za a bar sa a cikin wutar, amma ita aljanna duk wanda ya shiga ya shiga ne har abada ba zai fita ba. Amma wuta, masu tabbatuwa a cikin wuta mutane guda biyu ne kamar da nassin Qur'ani ya nuna, su ne munafikai da kafirai. Munafikai da kafirai. Kafiran ai dangin su mushrike ne, su ma suna ciki ba sa fitowa har abada. Amma duk wanda a zuciyarsa akwai imani, to za a kai sa wuta a yi masa azaba gwargwadon laifin da ya aiwatar. Gwargwadon laifin da ya aiwatar za a yi masa azaba. Wani zai shekara 30 ana a jahannama ana mai azaba kafin a hirar da shi a kai shi aljanna. Wani kuma wata guda, wani sati ɗaya, wani ga hinan abun ka ce gori ne, iya kuɗinka iya shagalinka, balakinka aljihunka. Ta'addancin da kai duniya daidai wannan abun Allah zai wa mutum azaba akan wannan abun. Ko kuma karatun? Daga ba kowa ba yake tabbatuwa a cikin wuta. Mu wallahi ko buƙatar ganta ba masu ni da wuta ko kallanta ba na yi. In Allah ya in muka je da ko insha Allah ba mu ba ita. Muna ta addu'a Allah ya tsare mu da ita kuma Allah ya kare mu da ita. Jama'a mun baci karatun? Saboda matsalar da ke da kai wuta malam matsala ce. Ita wuta ko nan duniya matsala ce ban tana kiyama. Haka ne? Nan gidan duniya ma wuta ba wani abu mafi haɗari a duniya kamar me? Kamar wuta da ruwa da iska. Wannan abun guda uku makamashin Allah ne da Allah yake azaba wa dan annabi. Ashe yasa kaga ita wuta, iska da ruwa da wuta, wannan makamashi ne da Allah yake wa mutane azaba da su. Amma cikin waɗannan makamashin wanda tafi kowace haɗari ba kamar wuta. Shi yasa ma aka sanya doka a musulunci, bai halitta kai mutum azaba da wuta ba. Annabi ce ba la yu'adhabu bin nari illa Allah. La yu'adhibu bin nari, ba wanda ke yin azaba da wuta sai Allah subhanahu wataala, shine ke yin azaba da wuta. Ba a yin mutum azaba da wuta, Allah shi ke yin wannan abu. Amma kaga ruwa, kaga wuta, kaga iska, to wannan babban makamashi da in Allah ya ga dama a cikin sakan ɗaya sai Allah ya kare duniya baki ɗaya wallahi. Jama'a ko ba karatun?
Akwai mutane da an halakar da su da me? Da iska. Fa amma Samud fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuman fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Sace fa hal tara lahum min baqiya. Su Samudawa, Allah ya ce mun halakar da su birihin, da wani irin iska. Iska ne Allah ya halakar da su da shi. Allah ya turo iska, mutum ya kasa ganin gabansa da bayansa, ka kasa gaban mutum, ina ne sama, ina ne ƙasa. Kuma wannan iskar mai ƙarfin tsiya, tana gudu, mai ƙarfin tsiya. Iskar da zai zo ya tunkuɗe itace, kai ka sama ƙarfin iska ne mai iskar da zai zo ya tunkuɗe itace, feso feso kin ne na duka ya kubarar da su, duka ya kwantar da komi komi ba. Allah ya ce shemar da shi yayi. Kai ka ce duk itacen da biyu ne aka sassare. Akwai mutane da Allah ya musu azaba da ruwa, irin mutanen Annabi Nuhu da kuma Annabi Musa. Annabi Musa ayo mutanen sa azaba da ruwa, kamar Fir'auna kenan ko? Adrakahu al-gharq, Allah ya nutsar da shi cikin ruwa, Allah ya haɗe ruwa, teku ce Allah ya buɗe, sai da ya shiga ya tafi, sai Allah ya game ta da shi. Kamar irin mutanen Annabi Nuh, Allah ya turo musu wata ruwan tufan, fa akhadhahum at-tufan, ruwa ne ya mamaye sama, tana zubo da ruwa, ƙasa na fitar da ruwa, ƙasa ruwa, sama ruwa, malam. Ruwan ƙasa suna fitowa, na sama suna zubowa. Allah ya game garin, aka halakar da su. Akwai mutane da aka yi azabu da abin nan, da wuta, irin mutanen Annabi Shu'aib. Tattara su wuri guda Allah ya yi cikin ƙuna, sai Allah ya turo zafi, kamar garin yayi zafi, kowa ya kasa natsuwa cikin gari. Sai ƙarshen garin sai Allah ya turo girgije mai sanyi, duk kafirai sai suka je can, sai suka je can gaba da Allah ta tara matsiyata wuri ɗaya, sai Allah ya kwanta su baki ɗaya. Kaga wayannan abubuwan guda uku, to makamashi da Allah yake mutum azaba da su. Allah ya rufa mana asiri. To ita wannan wutar, ba shakka, ba shakka yanzu haka tana ta ci, eh, tana ta ci. Allah ya kare mu da ita. Malai ce wa alhada ko wa alhada fi ayatihi, wa alhada fi ayatihi, sannan kuma ya karkace daga ayoyinsa, yayi shakku, yake kwankwanto da ayoyin Allah subhanahu wataala. Shi kafiri sai yake kwankwanto, yake ya karkace game da bin ayoyin Allah subhanahu wataala, kuma yake kwankwanto a cikin su. To me ayatullahi a nan? Ainihin al-ayatul kauniyya wa shar'iyya. Eh, ayoyi duka yayi inkarin su, yayi inkarin ayoyi duka, ya rarrabe raba. Sai na ganin saman nan kamar ba ta Allah bace, ƙasa kamar ba shi kanshi ba, kamar ba na Allah ba ne. Ya danganta abun Allah zuwa ga wani Allah subhanahu wataala. Irin wa'annan ne fa Allah ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Allah ce kaga masu tababa suke shakku, suke karkacewa, suke kin yin imani da ayoyinmu, suke dangana abun mu zuwa ga wani mu. Allah ce la yakhfawna alaiha, ba sa boyuwa gare mu fa, la yakhfawna alaina, sun yi kadan su ɓoye wa Allah subhanahu wataala. Sannan kuma malai ce wa kutubihi, da littafansa, ai littafan da Allah ya saukar, suka yi shakku game da littafan da Allah suka yi imani da abin da ke cikin Qur'ani. An ce a bari ayi kaza, suka ki, a bar kaza, suka ki bari. Wa rusuli, kuma suka kafirce, suka butulce wa manzannin Allah subhanahu wataala da Allah ya ga zuwa ga al'umma baki ɗaya. To wannan abun ba ƙaramin kuskure ba ne, kafirce wa Allah. Sai Allah ya bala ce waja'alahum mahjubina an ru'yatihi, sai Allah ya sanya su a gobe alkiyama su kafiri ba za su ga Allah ba. Duk kafiri ba zai ga Allah ba. Yanzu dan Allah, a ce ga uquba, ko ba a kai mutum jahannama ba, kai ko ba a kai mutum jahannama ba, a ce an haranta maka ganin huskar Allah, wannan ba uquba bace? Walillahi al-masalul a'la. Bar mu misali da yadda mutane suka yi fahimta. Misali, malam race mutum ne yayi sabuwar amarya, kana son ta, tana son ka, kuna ƙaunar juna, ka tanada mata ababe masu dimbin yawa, ta tanada maka ababe masu dimbin yawa, balma ta baka kanin labarin wasu ababen. An daura auren, An yi komi kuma sai a hana maka kusantar ta, a hana maka ganin ta, sai a yi sama, sai a doke ta. Allah ko kuma cikin ta shirya ga ta na farko kyakkyawa, son kowa kin wanda bai samu ba, kuma ta mallaki ilimin mallakar namiji. Ka san ba ko take da wannan ilimin ba na sarrafa da namiji. To ta mallaka, kuma ta dan baka wasu kanin labarai ba na wasu abubuwan. An daura auren kawai ranar daren a tare, kawai kana zuwa ɗakin ba ta, an doke ta. A ce kuma ba za ka ganta ba har abada, kuma ba kai ba ita har abada. Ya mutum zai shi dan Allah? Ai masa kuwa kuma sau kuwa ba an yi azaba ko ba ya azaba ba? To walillahi al-mathlul a'la. Sai a ce yanzu kai mutum ya je kiyama ya kasa ganin, baya cikin tawagar da za su zo su yi audience da Allah, a ce ga Allah, kaga fuskar Allah. Wannan zalika huwa al-khusran al-mubin. Allah ya kare mu. To su kafirai ja'alahum mahjubina an ru'yatihi, Allah ya sanya su wanda suke abun katangewa da ganin sa, ba za su ga Allah subhanahu wataala ba. Kamar da shi Allah da kansa fada ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Su kafirai a wannan ranar ta alkiyama Allah zai kauda su game da kallon Allah subhanahu wataala, ba za su ga Allah subhanahu wataala ba. To kuma ba shi ba, wannan kaɗan ne, akwai kuma musibar a sa su cikin azabanci. Wannan an haranta musu ganin alhuskar Allah, to kuma ga tabbatuwa cikin azaba. Shi fa dan wuta malam bai shiga wuta haka sai an ƙara masa girma. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa shi kafiri dan wuta hauransa kadai, hauransa ya kai dutsen ka jabal Uhudin, kamar dutsen Uhud. Malam zai ya girman dutsen Uhud yake. To hauran kafiri dirs, wannan hauran sa na cikin ƙuriya, annabin Allah ce girman hauran kafiri kamar dutsen Uhud ne. In hauran mutum zai zama to kamar dutsen Uhud, to ya kake tsammanin girman jikinsa? Bude sa ba za a yi tsakanin efolkin damar ta kafiri dan wuta da ta hagu kamar kai tafiyar kwana 3 ne. Bankan bankan Allah zai bi da su ‘yan wuta, don Allah ya bai wa mala'iku damar caza su, ko kuma ci karatun? Allah zai sa a narkar da su, a yi musu azaba, fatar ita kantar kabri gare ta, fatar kabri gare ta, amma kuma duk sai wani sai ta ƙone, sai an canza musu fata. Allah ya rufa mana asiri. Abincin wuta, wurin kwanar wuta, ruwan shan wuta, komi nasu na wuta, takalmin wuta, rigar wuta, singilitin wuta, manturkin wuta, zoben komi dan wuta na wuta ne. Allah ya kare mu. Kuma komi gare shi azaba ne, kuma dole ya rayu cikin wannan ugubar. Yanzu dan Allah bari in tambaye mu jama'a, dan Allah mu wa kan mu adalci dan mu shiga cikin tetayin kawunan mu. A ce gidanka ne fa, gidanka, ɗakinka, ɗakinka, ɗakinka. A liƙe ka a ce ba ka ganin rana, ba ka fitowa har abada. Wannan ba kuwa bace da Allah. Ba matar kowa ba ka gani, kawai kana ciki kai kadai. Tsakaninku da Allah bai mutum azaba ba. Gidan kana wasu matalakinka da gadanka, akwai air condition, akwai climatizer, kana shan sanyi, ga TV kana kallo, amma a ce shar baka fitowa waje, kun ba mai ganin ka, baka ganin kowa, baka shiga, ba a shiga wajenka. Dan Allah bai mutum azaba ba. Ai duk irin abun da za a baka zaka ji mi, zaka ji damuwa. To walillahi al-mathlul a'la, a ce an kai mutum cikin wutar jahannama an aji. Kuma jahannaman nan fa da kai ji Allah ta faɗa na rikin nan ba, ita kore ce nisa ga wani rami ne fa mai zaman kansa. Wata rana annabin Allah yana zaune garin Madina, sai ya ji wani tartsi, waje tsawa, sahabbai suka sabur, aka firgita, mutane suka tsorata, abin da ba a taba ji ba. Sai annabin Allah ya tambayi sahabbansa, wai kun san me ya faru? Suka ce ya rasu, a'a ba mu sani ba, Allah kawai ya sani da manzonsa. Annabin Allah ya ce musu dutsi ne, wani Falelen dutse, katotan dutse ne, babban dutse. Allah ya tura a jahannama tsawon shekara 70 yana gudu, yau ya je ƙarshen jahannama. Shekara 70 yana gudu cikin jahannama, shekara 70 yana gudu cikin jahannama sai ya zo ƙarshen ta. Kuma jahannama fa unguwa unguwa ce, area area ce. Wallahi alazim area area ce, unguwa unguwa ce. Eh, idan mutum barawo ne to akwai tawaga ta barayu can za a jibke su. Allah ya ruha mana asiri. Allah ya tattara in iska ya zabga musu kashi, ba ruwan mu wallahi. Wasa ga sata. Eh, da barawon babban da ƙaramin duka Allah zai hada su. In mutum mazinaci ne akwai unguwa ta mazinata, Allah ya kare mu. Azaba to in mutum ya zamanto duk abin da kake yi to akwai na gaba gare ka. Shi yasa kar mu ruɗa da rayuwar duniya ta daga duk abin da za ka yi ba, wallahi kafin ka yi dubu sun wuce wannan abu. Kai gare su gunsu gare shi ba kauyanci da yanzu an riga an wuce wannan al'amari. Ai malam, tun da kaga duniya ta kai, duniya ta kai dan annabi Adam yayi lalacewa da zai iya sai da uwarsa akan kuɗi, to kai ne kawai kamar wannan rayuwar kawai kai fatan ka mutu da imani. Har mutum zai ɗaukar mahaifiyar da ta ɗauki cikinsa wata 9, ta sha naƙudarsa, ta haihe sa da ƙyar, ko mutum yau ya zo ta shayar da shi shekara 2, ta masa duk wata gata da duk duniya ba mai maka wannan abu sai mahaifiyarka. Ko mutum ya ɗauke ta saboda duniyar ya bayar da ita, kai ka san rayuwar nan da ko kai fatan ka mutu da imani kawai malam. Amma ina mai rantse muku da Allah abu kallo a gaban Allah. Jahannama kuma sai ta cika makil, sai Allah cika ta tam. Allah ce wallahi la amla anna jahannama minan nas bil jinnati wan nasi ajma'in. Sai na cika jahannama nan tam da mutane da aljannu. Yawma yaqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Allah zai dinga tambayar wata kinci kada cewa Allah in akwai ƙari akwai wuri a turo. Haka Allah zai ta narka wa jahannama mutane da duwatsu sai ta cika tam. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. Mala ce wa anna Allah Tabaraka wa ta'ala yaji'u yawmal qiyamah. A inin alqiyama ubangi subhanahu wa ta'ala zai zo. Me zai kawo Allah? Zai zo ne lil fasl bainal ibadi, dan Allah ya rarrabe tsakanin mutane, ayi mutane hisabi. Allah zai zo ya wa bayunsa hisabi. Ko mun fahimci karatun jama'a? A inin alkiyama Allah zai zo dan ya rarrabe wa mutane. Inna yawmal fasli kana miqata, inji Allah. A wadur Allah ta hal yanzuruna illa ay ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amr wa ila Allah turja'u al-umur. Yace kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. To Allah zai zo tare da mala'iku, wa jaa rabbuka. Ibnu Kasir yake cewa ai lil fasl al qada'i bayna khalqi, idan Allah ya rarrabe hukunci tsakanin bayunsa. Allah ya rarrabe yayi hukunci tsakanin bayinsa. Duk wanda ka zalunta a duniya, in aka je gaban Allah sai Allah ya kwato masa da haƙƙinsa. Ina ne rantse muku da Allah, na rantse da Allah, kallon reni kawa mutum bai maka komai ba ko, wallahi gaban Allah sai an biya sa. Wallahi lazim, kallon reni ba ma kai da shi ba, kai masa kallon reni wanda bai kamata kawa musulmi in kai masa, in aka je kiyama wannan abin da kai sai Allah ya cire masa haƙƙinsa. Balantana ka ci dukiyarsa, balantana ka keta haddin matarsa, balantana ka keta ka ci dukiyarsa, balantana ka yi babakere akan wani al'amarinsa. Jama'a muna wasa ba mu san waye Allah ba, wallahi al'adin hanyar mu gano waye Allah ba. To Allah zai zo yawa mutane ba a hisabi. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga Allah, dan in aka tashi kiyamun Allah zai bar kowa, haka za a yi tsayu shekara da shekaru ana tsayu, ana tsaye, ba wanda Allah zai ce ma komi. Ana tsaye cikin rana, tsaye ake, ba wanda zai zama duk komi gajiyarka da kasalarka ba za ka zauna ba.
Wallahi hatta mala'iku ko ba za su yi magana a wajen a wannan ba sai in Allah ta su yi magana. Mala'iku ma ba sa magana. Idan al'amarin yake al'amarin abin damuwa ta kai damuwa, bayan an je wajen Annabi Adam, an je wajen Nuhu, an je wajen Ibrahim, an je wajen Musa, an je wajen Isa, an zo wajen shugaban halitta, sai ce ana laha, ana laha. Sai ya zo ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa manzon Allah, saltu'uta, tambayi duk abin da kake so, ni Allah na maka alƙawarin zan baka. Washfa tushaffa, nemi ceton duk wanda kake so, za a baka ceton sa. To sai nemi Allah a zo a fara hisabi. To sai Allah ya zaka a fara hisabi a wannan ranar. Za a zo a fara hisabin. Wannan hisabin ba jama'a, duka Allah zai wa mutane shine a rabin wuni baki ɗaya. A rabin wuni duka duniyar Allah zai tara su gaba ɗaya. Za a tara mu gaba ɗaya gaban Allah subhanahu wataala, Allah ya mana wannan hisabi. Malaci wal malaku saffan saffa, da kuma mala'iku sau sau za su so sau sau. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzilan. Al mulku yawma idhin al haqqu lirrahman wa kana yawman 'ala al kafirin 'asira. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin 'aduwwan min al-mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Allah fa zai zo, za a fara, mala'iku za su rikinyo Allah, sama tsagewa za ta yi, ta tsage in ji Allah. Mala'iku su sauko cikin ta sau sau. Za a zo ne li'ardil umami wa hisabiha, dan a bishirar da al'umma gaba ɗaya tun daga Annabi Adam har zuwa na ƙarshe. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya musu hisabi. Yawma tu'radu la takhfa minkum khafiya. Allah ce za a bishirar da kowa, ba wanda zai boyewa. Wallahi ba wanda zai ɓoye, ba wanda za a zo a kira shi a ce abu san Iliya, abu san kai ƙarya. Wallahi ba wanda zai zo kuma a latti, kowa zai zo a layar. Kai kadan ka zo wa Allah a latti, dole ka zo a lokaci, kuma dole ka zama to present a wannan lokacin. Allah ce la takhfa minkum khafiya, ba wanda ya isa ya bace ba Allah, ba shi, ba shi. To a ran nan ne kowa sai ga aikinsa, kowa zai girbi abin da ya shuka a cikin duniyar. Ana busan aka tashi, Allah ce la ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Ba wata dangantaka, ba wata zumunta, baka san kowa ba, kowa bai san ka ba. Eh, baka san kowa ba, da kai da matarka ba. Wallahi idan mutum ya ga matarsa a kiyama, gudun ta yake yi. Dan da ka haifa kai masa gata a duniya, in ya ganka wallahi gudun ka za yi, saboda gudun kada a je gaban Allah a samu matsala. Eh, gudun kada a je akwai wani haƙƙinka da bai sauke ba, a je gaban Allah kuma dole ya bayar da wannan abu. Allah ya rufa muna asiri. Allah ya ce yau mai zai tabi'una da'iya la iwaja la wa khashi'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Baka jin komai sai tafiyar takalmi kwat, ana tafe, kowa ya kama hanya, an zo gaban Allah subhanahu wataala. Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum, kowa zai kaskanta da wasu gaban Allah subhanahu wataala. To fa zai zo, Allah ya zo, to za a bijar da ayyukan mutane baki ɗaya. Wato da ul mawazin, kuma a dora ma'auni liwazni a'malil ibad, dan auna aikin bayin Allah. Za a dora ma'auni, Allah zai zo da sakeli na awan ayyukan da ka aiwatar, da muka aiwata a duniya. Kowa zai zo, zai a zo da wannan sakelin guda ne, za Allah zai dora aikin kowa. Allah ce wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Za a zo bijar da littafin kowane mutum, za a zo a karanta littafin ka tun daga balagar ka har zuwa mutuwarka, tun da ka balaga har zuwa radda aka sanya ka cikin kabari, sai an rubuta gaba ɗaya. Za a bijar da wannan littafi, ba abin da Allah ya bari, ba wani abu da abin da ka furta da abin da ka aiwatar da abin da ka rubuta a wayarka da abin da ka ƙara na duk abin da ka yi na rayuwa, za a zo maka da shi gaban Allah subhanahu wataala. Kuma in ka je gaban Allah, bakinka ba zai magana ba fa. Ba wanda dan kaudinsa da iya yinsa zai yi ma Allah magana da baki.
Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Daga kowa shiru zashi, kowa zai shiru, hannaye za su yi magana da kuma baki. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Malai ce fatu da wal mawazin, sai a dora wannan ma'aunin liwazni a'malil ibad, dan a auna aikin bayin Allah. To a nan ne malamai suka yi maganganu kan auna aiki. Shin za a zo da aikin kai ne kamar a mila shi super mu imain haka, abin kwar imain haka, ko kuma a'a, ya ne abin ake nihi da za a auna aikin dan annabi Adam? Auna aikin dan annabi Adam, malamai su maganganu guda uku akai. Wasu suka ce aikin ka da ka aiwatar na alkhairi da na sharri, shi za a maida a matsayin kamar wani kaya haka, kana ganin sa kamar kaya ne gashi nan, za a dora shi saman ma'auni. Ko kuma ta wasu ka ce a'a, aikin ne, littafan ne za a kawo, littafan ne za a kawo, da littafanka na alkhairi da littafanka na shari shi ne za a dora. Suka ce a'a, kai da karan kanka ne za a dora. Za a dai auna aikin mutum, ga aikin alkhairi kuma ga aikin sharri. Allah ce wal waznu yawma idin al haqq, ma'auni na gaskiya ba cuwa-cuwa ba gaban Allah. Kuma kun san wani abin mamaki, har a ƙare hisabi wallahi gaban Allah babu aboka. Na rantse muku da Allah babu wani aboka gaban Allah. Kai ne zaka tsayi gaban Allah, Allah ya tambaye ka ba Allah amsa. Dole kuma kai dole ka ba Allah amsa. Allah zai tambaye ka, ka ji maganar Allah kuma ka maida wa Allah subhanahu wataala. Hisabin kashi biyu ne, akwai wanda za a musu hisaban yasiran, akwai za musu hisabi wanda yake asir. Allah ya kare mu da wannan hisabi. To idan aka auna, in ma'auninka aikin alkhairin ya fi a zunubin yawa, to ka tsira. Idan ladar tafi zunubi yawa, mutum ya tsira. Idan zunubin mutum ya zamanto ya yi yawa, to ya halaka. Idan zunubin da ladar suka zamanto egal, suka zama suka daidaita, to kuma kai nan kana cikin to zalla arafi, can za a dora mutum. Sai an kare hisabi sannan sai a dawo kansu. A ƙarshe dai Allah zai kai su aljanna wa'annan mutane, Allah zai musu afuwa. Allah ya mana afuwa baki ɗaya. Allah ya mana afuwa baki ɗaya jama'a. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ma'auninsa yayi rauni, to wannan ya dace. Ma'aunin alkhairinka, a ce ayyukanka na alkhairi sun rinjayi aikin sharri, malam ka dace. Ga sadaka, ga qiyamul layli, ga azumin Litinin da Alhamis, ga sada zumuntarka, ga kirta mu iyaye, ga ciyar da iyalinka da kai, duka sai an zakaro maka ba duk abin da kai. Ladar mataka tun tana amarya haka rabu, kuka mutu, kan kuka rabu, ka mutu ko ta mutu, to wannan ciyar da kai sai an tattaro maka ga ladar ciyarwa da kai, za a baka ladarta. Sallar ka ga ladarta, azumin ka ga ladar shi, zakka ka ga ladarta, aikin hajji komai naka tiryan tiryan za a yi maka kowane abu, sai an nuna maka ga iya ladar da Allah zai baka akan wannan abun da kai. Amma fa jama'a, ba za a ba mu ladar mutukar aikin mu bai dace da abu guda biyu ba. Dole sai mu yi wannan abun dan Allah, sai mu bisa karantarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To in aka hada ayyukan guri ɗaya na ladan, sai kuma a ɗauko ladan siniban da ka aiwatar. Kallon mata da ka tai za a ɗauko. Ka zo ofis kana WhatsApp a lokacin aikin, lokacin da aka sai naka na gwamnati za a yi maka ba. Wallahi kai muna wasa ai. An riga an sai aikin kai ne lokacin ka fa ka zo kuma ni kasan abin yana ba ni mamaki jama'a. A doki mutum ana biye shi da kuɗin al'umma, amma kaga talaka dan talaka dan uwan ubansa da shi ya ga ya wuce talauci, dan uwan ubansa tana yi wasu talaka ne shi ma wancan da wuce. Ya zo a yi masa sinyan takarda ta zama to ta gagara. Kaga wai ana wasa da kai, mutane na wasa da aiki ba. Wallahi mutane na wasa da aikinsu. An doke ka aiki ana biyan ka akai, kuma mutum ya zo don ka masa wannan aiki ka kasa yi, ka ci amanar wallahi. To za a tattaro wannan abun, duk wani abu da kai na laifi shi ma za a tattaro sai a dora huri guda. To sai a ga da ladar da zunubin wanne biya ba illa da ta jin daraja jaya malta fa ulaka humul muflihun. To wannan ba shakka wannan shine wanda suka dace. Allah ya sanya mu a cikin suka dace. Ka dace, kana ganin ladar tafi abun nan, to dacewa ce, dacewa ce, dacewa ce. Allah ya sanya mu dace. To kuma duk wanda ma'aunin shi zunubin sa yafi yawa, to shi kuma ya halaka, ya halaka, ya halaka, ya halaka. Allah ya kare mu. To jama'a, A wannan lokacin da ake hisabi, akwai abin da ke da yauni a cikin abin da ke sa mutum yau mizan shi ya yauni, wanda manzo Allah sallallahu ya karantar da mu. Annabin Allah ya karantar da mu. Daga cikin abin da ke sa ma'aunin mutum ya yauni a gaban Allah, mu riƙe wa'annan ababen da zan faɗa. Akwai wasu kalmomi guda biyu kamar da manzon Allah ya faɗa ce kalimatani habibatani ila rahmani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kun ga wannan kalmomin annabi ke cewa kalimatani, wasu kalma ne guda biyu, habibatani ila rahmani, Allah yana son wa'annan kalmomin, sannan kuma khafifatani ala lisani, akwai saukin fada a halshe, sannan kuma thaqilatani fil mizan, in aka ɗauko ladar su aka dora a mizani, annabin Allah ce wallahi akwai yauni. Kamar ka tambaye manzon Allah, sai annabi ba mu karatun kiraci kyauta, sai ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Idan aka ɗauko ladar subhanallahi karai aka aza a cikin mizaninka, a wata rana annabi Allah ke cewa subhanallahi tamla'ul mizan, tana cika ma'auni. Da za a ɗauko kalmar subhanallahi, in ka zamanto mai yawar fadanta, a ɗauko subhanallahi kinka da kai, a ɗauko sama guda bakwai aza, ina mai rantsa maka da Allah, subhanallahi ta yi sama yahudi a wajen Allah subhanahu wataala. Jama'a, ko kun fahimci karatun? Wai an ba mu hanyar, an share mana abin fagen da abin da ya kamata mu yi. Sannan kuma akwai karanta suratul Baqara. Annabi Allah ya ce yu'ta bil qur'ani yawm al qiyamah, za a zo da alqur'ani a ranar tashin alqiyama, wa ahli, da masu karanta alqur'ani, alladhina kanu ya'maluna bihi, masu aikin da shi. Taqdumuhu suratul Baqarah wa Ali Imran. Duk mai yin karanta sa, to Baqara da Ali Imran tana gaugawan kai shi zuwa aljanna. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa, hadisi ne ingantacce na Annabi Muhammad, ya ce ma min shay'in athqalu fil mizan min husnil khulq. Ba wani abu da yake da sa ma'aunin mutum ya yauni, a ce ma'auninka ya ƙara yauni gaban Allah, kamar kyakkyawan ɗabi'a. Ka zamanto mutum mai kyakkyawan ɗabi'a. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai me yau ke kai mutum aljanna da wuri? Yace ba abin da ke kai aljanna da wuri kamar kyakkyawan ɗabi'a. To jama'a, mu yi haƙuri, yau tun daga malaman mu har ɗaliban babu da kyakkyawan ɗabi'a, mu'amala mai kyau ba mu da ita. Kyakkyawan ɗabi'an nan fa, ka zamanto mai gaskiya, mai amana, mai sirri, ai sirri da kai kina cikin kyakkyawan ɗabi'a, ka riƙe sirrin mutum, ya gaya maka magana daga kai sai shi, ka zo ka gaya mana wannan, ba ka cikin kyakkyawan ɗabi'a. Ka zamanto mai haƙuri, mai juriya, mai kau da kai, duk ɗabi'a ce mai kyawu. Ka zamanto mai alkhairi wa bayin Allah, ɗabi'a ce mai kyawu. Ka zamanto mai sada zumunta, ɗabi'a ce mai kyawu. Ka zamanto mai wa bayin Allah addu'a ba sa da, ɗabi'a ce mai kyawu. Kai ka sakan ma ɗan uwanka fuska, baka bashi ko dala, ɗabi'a ce mai kyau. Amma yanzu kawai kowa dai kamar dai ya gama jijiyar Fir'auna, kowa dan bakin rai, kana mutum magana zai bina maka mai zahi. Wannan wata irin rayuwa ce muke rayuwa a cikin ta? To an tambaye manzon Allah ne ke cewa ba wani abu da ke sa ma'aunin mutum yayi yauni gaban Allah sama da kyakkyawan ɗabi'a. Jama'a, mu zamanto masu kyakkyawan ɗabi'a.